Barista ya faɗa min cewa za ka gaya min wasu bayanai, shi yasa ya baka dama ka zo wurina.
Gaskiya. Wato Fariza, a tambaye ki. Wai tsakanin kofi da madara, wanne ne yake canja wani ne? Kamar a kesin nan naki, kofi shine wanda ya canza madara. Ina nufin na san duk abin da ya faru.
Ba shi na tambaye ka ba.
Kin ga waɗancan files ɗin? Duk abin da na rubuta a ciki, na miƙa wa kotu gobe, su ne hujja a kanki.
Ai bayanai suna kotu.
Ƙwarai kuwa, kotu da bayanai take amfani. Amma duk abin da na rubuta a jiki na miƙa wa kotu sun zama hujja. Kin ga kuwa ni ne hujjarki. Ba ki sha lemon ba. Fariza, ina so ki kwantar da hankalinki. Wannan kesin naki mai sauƙi ne. Ki ɗauka cewa kamar an gama. 'Yan sanda sun dage sosai akan sai sun gano gaskiya. Haka shi ma barista Faisal Sani.
Ba za su iya canza gaskiya ba.
Za su canja wannan gaskiyar da kike magana a kai. Na yi dogon nazari sosai a kan kesin nan naki. Amma abu guda ɗaya ne ke yawan yawon yi min yawo a ƙwaƙwalwata. Da zuwanki kamfanin Kabir, da aikinki, da kuma aurensa da kika yi gaba ɗaya bai wuce wata 8 ba.
Bayanai ka zo ka bani ko kuma ka zo tuhumata ne?
Ni fa kuɗi na zo nema, Fariza. Dole sai kin daina ɓoye min komai. Ki fito ki gaya min gaskiya. Shin kin tabbatar shi Alhaji Kabir ɗin ko yana son ki? Ya kamata ce ya shiga cikin kesin nan naki sosai. So amma kamar yadda nake ji an ce so ɗaya ya ji, kuma belinki ma kamar ba shi ya je ya karɓa ba. Haka ne?
Gaskiya ɗaya ce. Na auri Kabir ne saboda ina son shi. Aure baya yiwuwa sai da soyayya. Sannan kuma kuɗin da aka tura maka a account ɗin shi, nashi ne.
Kuɗi ba shi yake nuna ƙauna ko soyayya ba. So nawa ne ake yin aure don biyan buƙatar rai? Ana yi da yawa. Kamar yadda ke ma kika auri Kabir.
ASP.
Fariza, kin auri Kabir ne saboda arzikinsa. Shi kuma ya aure ki ne saboda kyanki. Alhaji Kabir kowa ya san mutum ne mai son abubuwa masu kyau, ko da tufafi ne. Ki gan shi fes fes, izina kaya masu kyau. Amma ko da ya aure ki, ni na san ba shi da lokacinki. Saboda tafiye-tafiyen yau yana waccan ƙasa, gobe yana waccan ƙasa.
Dakata, ya ishe ka haka. Ya kamata ka sani ka fara wuce gona da iri.
Ba haka ba ne, Fariza?
Ya isa, ya isa, duk abin da kake faɗa ba haka ba ne ba.
Fariza, yana da kyau ki yi min cikakken bayani yadda zan fahimta. Saboda idan ba haka ba, babu shakka za mu yi rashin nasara gobe a kotu.
Shekara 2 bayan rasuwar mahaifiyata, rayuwata ta shiga cikin garari. Ni ce kamfani-kamfani zuwa neman aiki. Ban dace ba sai na je kamfanin Kabir Suleiman.
Kai, Alhajin Allah wala baka da dama. To ai da abubuwa sun riga da sun dawo. Irin haka yanzu. To abin da za a yi shi ne, 15 miliyan ya yi mana. Kaga, to abin da za a yi, ku ba da 14 miliyan. Eh mana, miliyan 14 ya yi gaskiya. To ba damuwa.
Na gode. Hello, sakatariya. Shigo da Allah. Lafiya lau. Yawa da Allah, yarinyar nan a cikin wanda suka zo neman aiki akwai wata yarinya. Ce mata ta shigo. Lafiya lau. Mu ga takardun naki. Kuma gashi takardun naki sun yi kyau sosai wallahi. Amma kuma kina ta zuwa ba a dace ba, ba a samu abin da ake so ba.
Na sha wahala sosai.
Allah sarki. Insha Allah daga yau wahalar ki ta zo ƙarshe. Za mu ɗauke ki aiki a kamfanin. Kuma da fatan ke ma za ki ba mu haɗin kai, za ki riƙe mana amana. Kuma dokarmu a nan ita ce zuwa aiki akan lokaci kuma ba a fashi. Allah ya samu dace insha Allah.
Insha Allah.
Kashi zan haɗa ki da Mustapha, za su miki interview sai su gaya miki ranar da za ki fara zuwa aiki.
Na gode.
Hello Hajji Hassan. Ya aka ne? Eh.
Na gode ranka ya daɗe. Ka inganta min rayuwata. Ka dawo min da walwalar da na rasa ta tun lokacin mahaifiyata tana raye. Har ba na son tunawa wallahi. Don mun sha wahala matuƙa.
Insha Allah daga yau kin daina kuka akan baƙin cikin rayuwa.
Hakika ka min gata. Ni ba zan taɓa manta da kai ba har iya tsawon rayuwata.
Shi yasa ni ma nake so mu dinga kasancewa tare da ke a koda yaushe, domin ni ma na samu dalilin farin ciki.
Ban fahimce ka ba ranka ya daɗe.
Fariza, idan kin amince, ina so zan aure ki. Ki aure ni Fariza, za ki samu daraja da martaba da ɗimbin dukiya da duk wani abin da kike son amfani da shi za ki samu a tattare da ni.
Mutane suna yin soyayya ne saboda abin da suke so, amma me yasa kake maganar kuɗi da daraja?
Ni kaina ina dalilin son ki da nake yi, Fariza. Ina son ki ne saboda kyan da kike da shi. Amma fa ki haƙuri, ko da na aure ki ba ni da isasshen lokacin da zan baki na kulawa. Saboda kullum ina tafiye-tafiye na ƙasashen duniya domin bunƙasa kasuwanci na.
Ba ni da ja a kan maganarka, na amince.
In dai maganar da kika faɗa gaskiya ne Fariza. Mijinki yana son ki. Kasancewa ki na mata aure, me haɗin ki kuma da ayi mana biyu?
Na san Amir tun kafin in zo, bayan na yi aure da shekara ɗaya. Mijina ba shi da lokaci na, baya kula da ni. Kasuwancin shi ya fi mai komai. Wannan ya sa ya bani dama nake zuwa duk gurin da na ga ya min domin in shaƙata in ji daɗi. Tun Laraba na haɗu da Amir, ba zan taɓa manta da wannan rana ba har zuwa tsawon numfashi.
Ki yi haƙuri, na san na shiga rayuwarki. Tunda na ganki na jikin burge ni, na ce ya dace dole in zo in tambayi menene damuwarki.
Ban iya wulaƙanci ba, kuma ba na son in fara a kanka.
Kin burge ni sosai, har na ji kin shiga raina.
Ya dace ka san shiga haƙƙin mutum ba abu ne mai kyau ba. Tun daga wannan lokacin yake bibiya ta kafin. Tun ina kauce mishi har na amince mishi ya zama abokina. Wannan shi ne babban kuskuren da na yi.
Wannan labarin naki ba gaskiya ba ne. Ba daidai kika faɗi shi. Bari in nuna miki wani abu guda ɗaya. Kin gane wannan abu ne?
To ai ba ni kaɗai ba ce a hoton.
Hotonki ne da shi da kuka yi tun kuna sakandare shekara 2011. Inda hakan yake nuna cewa ku tsofaffin ɗalibai ne, kun san juna dama. Sannan ga wannan wayar, ban sani ba ko za ki gane ta? Waya ce da aka ganta a ɗakin da 'yan sanda suka ga aka kama ki da bindiga. 'Yan sanda suka kama ki tare suka ganta a ciki. Akwai hotuna da yawa a ciki, kuma duk hotunan nan naki ne wanda aka yi yake tabbatar da cewa wayar taki ce. Sannan a ciki wani bidiyo mai kimanin tsayin awa 1.5 haka. Abin da ya ban mamaki a bidiyon shi ne, bidiyo ne na sanda Aiman Habib yake shiga ɗaki, yake shigowa inda kike gidan kike. Already ƙofar an bata a buɗe ne daman, kamar an san da zuwansa, ana jiran zuwan nasa. Sannan kuma da ya shiga sai da ya yi awa 1.5 a ciki.
Sannu da zuwa.
Na gode abokiyata.
Na ɗauka ba za ka zo.
Ai soyayya ba ƙarya ba ce ba. Yi haƙuri. Ina so in ce abokiyata.
Na gode.
Farisa, a koda yaushe in na ganki sai in nemi nutsuwa ta in rasa.
Me yasa kake son ka dinga zolaya ta? Ka daɗe kana zolaya ta tun muna makaranta.
Farisa, kin sace ni gaba ɗaya, ba ni da wani tunani face naki.
Fariza, ya aka yi kika bar ƙofa a buɗe?
Saboda na san zai zo, kuma ban san da irin wannan manufar zai zo min ba.
Bayan ke, da akwai wanda ya san kuna da alaƙa da Aiman Habib?
Kabir ne sai barista, dan ya taɓa zuwa ya same shi a falo.
Kabir, kina nufin mijinki ya san kuna da alaƙa da Aiman Habib?
Ƙwarai da gaske, dan ya taɓa zuwa ya same shi a cikin gidana.
Farisa, yaushe rabon da mu samu lokaci irin wannan har zauna haka?
Wallahi tun a makaranta.
Gaskiya ne, rayuwar makaranta mai daɗi.
Wani kam akwai rayuwar da take rayuwar makaranta daɗi.
Yi mana, akwai abin da fi rayuwar makaranta daɗi mana. Ke ce, ke kaɗai ce kika fi rayuwar makaranta.
Kai ɗin nan ka cika zaulaya.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake. Farisa, ba ki da wata matsala yanzu, duk girman gidan nan gidanki ne, ki kwana a AC, ki tashi a AC, ki rayu a AC, ga kuɗi kuma ki ɗiba san ranki.
Alhamdulillah.
Farisa, wani irin mota nake ji?
Mai gidan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me haka? Ka kwantar da hankalinka, ai shi ba shi da matsala.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Uwar gidan ke. Baƙo kika yi?
Classmates ɗina ne.
Ayya.
Alhaji, barka dai. Sannu da lafiya lau.
Ya gida?
Farisa, ni zan wuce.
Har za ka tafi?
Ni ai ba wai zama na zai ba, abu kawai zan ɗauka ni ma na wuce. Ka zauna ku ci gaba da hirar ku ba damuwa.
Ni ma ana kira na ne gida ne.
Allah ki duba ɗakina a drawer na hannun hagu. Akwai kuɗi, sai ki ɗauko masa rafa ta 100,000 a bashi ya sa kati ko?
Godiya nake Alhaji. Allah ya ƙara aminci. Na gode.